يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا.
الذي أسسته بمفاسد
سلب الكلمة وهي موجودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan na. Ai ba.
نعم. فيما يلزم من دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم من الأدب.
Allahu akbar. Yau fa muna Madina. La ilaha illallah. A cikin abin da ike lazimtar ladubba wanda ya shiga masallacin manzon Allah.
سوى ما قدمناه.
Ba wanda muka kuma gabatar ba.
وفضله وفضل الصلاة فيه.
Gara mu ji kaɗan daga cikin tarihin Madina da baye-bayen da Allah ya yi mata albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji na? Garin Madina ya kafu shekara 1600 kafin haihuwar Annabi Isa. Kuma asalin waɗanda suka fara zaune Madina jikokin Annabi Nuhu ne. Shekaru ba za su gaza ƙarni ɗaya ba bayan an yi ɗufana suka zo suka zaune wa wajen. To daga nan bayan wasu shekaru Amalikawa su ma suka zo suka zaune. Yamanawa, wanda yanzu alhamdulillahi kyakkyawan yaban da maza Allah yake wa Yamana, yace imani ba Yamane ne, kaza ba Yamane ne, duk yaban da ya yi musu sai zama a yanzu maganar da ake ina zaton kashi 75 cikin ɗari na Larabawan Madina Yamanawa ne. Akwai Yahudawa, su kuma sun zo sun zauna shekara 360 kafin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma su kamar da na gaya muku, mun malamin ko cewa zan tun da kakana ne mun buga da shi akan cewa ni ban yadda Madina Yahudawa sun zo su taimaki manzon Allah ba ne. Dalili, aikinsu shi yake nuna me suka zo su yi Madina. Domin kun ga munafukai da suka zauna da manzon Allah kashi 85 Yahudawa ne. Wanda suka kashe Sayyidina Umar su wane ne? Wanda suka kashe Sayyidina Ali su wane ne? Wanda suka kashe Sayyidina Usman, wanda suka kashe Sayyidina Ali, duk khalifofin nan guda uku duk Yahuda ne suka kashe su. Kuma kamar yadda ina ta faɗa, taimakon da Allah ya mana, kamar yadda za mu ji yanzu a shekara ta 10 Allah ya karɓi sai da Fadima. Wallahi da an ba sai da Fadima haka za yadda suka yi waɗancan haka za su yi mata. To ai saboda ƙiyayyar ba tasu bace su, ta manzan Allah ce. Dan me za a turo wani annabi Ba Bayahude ba, a ce shine cikamakin annabawa, shine na ƙarshe, daga addininsa ba wani addini. Kuna fahimta? To, Madina a wannan shekarun take ana ce mata Yathriba. Yathriba ake cewa da ita. Da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo, ta zama Madinatul Munawwara bin nubuwwati war risalati. Ana ji ko? Madinatul Munawwara bil wahayi, ana ji ko? Wan nubuwwati war risalati. Kuma ta zama abin da ta zama. A gurguje, su manya-manyan jagororin Ausu da Khazraju, kamar su Sayyidina Sa'adu ɗan Ma'azu, dattijan arziki. Manzo Allah idan ya gan shi sai ce, "Qumu li sayyidikum." Ya qumu li sayyidikum. Ce ku tashi ga shugabanku nan. Kai wani zubin ma shi ma tashi yake. Su ne dattawan Madina da suka banga-banga suka karɓi manzan Allah. Babu wanda ya isa ya nuna manzan Allah raini. Shi ne kamar irin su wanda Aba Ayyub al-Ansari da ire-irensu da ire-irensu, dattawa wanda su ne Madinan, kuma su masu garin su suka karɓi manzan Allah. Ai ana fahimta. Shi ne da ya rasu Sa'adu ɗan Ma'azu, ice al'arshin Allah ta girgiza saboda rasuwar Sa'adu ɗan Ma'azu. To, su ne suka karɓi manzan Allah, kuma su suka yi wa shugaba, kamar su Usman ɗan Maz'un, shi kuma yana daga cikin wanda bayan manzan Allah, bayan ya rasu, manzan Allah ya sumbance shi saboda ƙaunarsa da ike yi. Shi ma yana da wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu, wanda shi ma ya taimaka inda ya zama manzan Allah, Allah ya ɗauke shi daga Makka ya kai shi Madina, ya yi ƙarfi. Dama shaiɗan ai da ya zo a tsohon Najidu, abin da ya ce da su kenan: "Kar ku bar shi ya tafi wani waje, ku kashe shi. In kuka bar shi ya tafi wani waje, zai tafi ya je ya yi ƙarfi, idan ya yaƙe ku." Kuma abin da ya afku kenan. Dama wani zuwan a bakin maƙiyi ake jin nasara. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya zo, haka suka yi masa, suka yi masa goma ta arziki. Kuma dama shi da ya fito yana kuka ya fito manzon Allah. Sai na Abubakar yana ba shi haƙuri. Ya ce, "Ubangiji, ka fidda ni daga mahaifata, ƙasar da na fi so, to ka kai ni inda ka fi so." To shi ne, akhrijni mukhraja sidqin wa adkhilni mudkhala sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. To, abubuwa muhimmai sun afku. Za mu bi shekara-shekara. Don Madinan bai kamata mu shige ta haka ba, ban mu taɓa ta yadda ya kamata ba. Ya kamata a shan nan ce sirrin namu duk a nan yake. Da haka mutum ya zo gida ya kamata ya nuna shi ɗan gida ne. Ai an fahimta. Shekara ta farko da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sun fito sun tare shi ƙwansu da kwarkwatarsu a ƙarƙashin shugabancin Mus'ab bin Umair, wanda shine malami na farko da manzon Allah ya tura musu. Suka zo ɗala albadaru alaina, wanda duk kun sani. Daga nan aka yi masallacin Quba, aka gina kuma Masjidin Nabil Azam sallallahu alaihi wasallam, aka gina ma gidansa. A shekara ta biyu aka juya alƙibla daga Baitul Maqdisi aka dawo ana kallon Ka'aba. Ana ji ko? A cikin nisfi Sha'aban shi ma aka yi wannan. Ku dinga kula mun da nisfi Sha'aban, za mu dinga tsuntsunto su. Nisfi Sha'aban wata babbar rana ce wajen Ubangiji da yake wasu abubuwa. Ana ji ko? Sannan a shekara ta biyun nan aka farlanta Ramadanu. Ana ji malamai? A shekara ta biyun nan, wato waƙi'ar Badar ta afku ranar Juma'a 17 ga watan Ramadan. Ana ji ko? A shekara ta biyun nan Allah ya yi wa Sayyida Ruqayya 'yar manzon Allah rasuwa. A shekara ta biyun nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga da Ummu Sayyida Aisha Ta yi amarci a wannan shekara ta biyu. Kuma a wannan shekara dai, a wannan dai shekarar ya aurar da Sayyida Fadima ga Sayyidina Ali. Shekara ta biyu da hijira. Malamai kuna bibiya. A shekara ta biyu ne Allah ya karɓi Sayyidina Usman dan Maz'un ba Quraishi, wanda shugaba isin bance shi bayan ya rasu, kuma ina yawan yana daga cikin wanda inda ya shiga baki a sai ya tsaya kan kabarinsa, Sayyidina Usman dan Maz'un. Kuma a wannan shekarar ce a nan ne kusa da Sayyidina Usman dan Maz'un ai aka binne Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam. Hannun riga suke haka, hannun riga suke nan ga Sayyidina Usman dan Maz'un, nan kuma ga Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu ta'ala anhuma. A shekara ta uku, a wannan shekarar ta uku, sai da Fadima ta haifi Sayyidina Hassan dan Ali bin Abi Talib. An gane ko? A wannan shekarar bayan wata 1 da kwana 20 da haihuwar Sayyidina Hassanu, ana ji ko? Sai da Fadima ta samu cikin Sayyidina Usaini. Kun san wasu da yawa suna cewa tagwaye ne, amma ba tagwaye ba ne. Bayan an haifi wannan da kwana 50, shi kuma wannan aka samu cikinsa. An haifi Sayyidina Hassanu shekara ta uku, to bayan an yi kwana 50 da haihuwarsa, shi kuma sai aka samu cikin Sayyidina Husaini. A nan ne kuma cikin a Ramadanu ya auri Sayyida Hafsa. A wannan shekarar manzo Allah ya auri mata da yawa. A wannan shekarar ne ya auri Sayyidina Zainab bintu Khuzaimiya al-Amiriya Ummul Masakin, kuma ta rayu a wajensa wata 3, Allah ya karɓe ta. Ita ce daga cikin matansa bayan Sayyida Khadija wata Allah ya mata babban arziki, ya wanke abarsa, ya sallace ta, ya kwantar da ita. Duk su ma suna cikin alkhairi. A wannan ne kuma Sayyidina Usman dan Affan ya auri Ummu Kulsum yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A shekara ta uku ne aka saukar da haramcin giya. Ana ji ko? To Sayyidina Usman dan Maz'un din can, daga cikin karamar da Allah ya masa, tun kan a haramta shan giya shi ya daina shan giya. Tun kan a haramta shan giya shi ya gano ba wani alheri a cikinta. Shi kuma sai na Umar dama tuni yake ta addu'a Allah ya saukar da hukunci mai warkarwa akan giya. To saboda haka a shekara ta ukun nan ne aka yi yaƙin Uhudu a ranar Asabar 7 ga Shawwal. Kuma a wannan shekarar a Uhudu dai aka shi Sayyidina Hamza. A wannan yaƙin ne kuma shi Mus'ab bin Umair shi ma ko tare shi kai suka yi shahada. A shekara ta huɗu shugaba ya tura sariya 'yan kai hari zuwa Ma'unata. A wannan shekarar ne aka yi gazwatu Bani Nudair a cikin Rabiul Awwal. A wannan shekarar ne aka yi Zatur Riqa a shashin wasu maganganu. A shekara ta huɗu ne aka yi gazwatu Khandaq. An gane ko? A shekara ta huɗu ne ayat temama ta sauka. A wannan shekarar ne Yahudawa suka yi wancan kucen ga Sayyidina Aisha. Hijira shekara 4. Ana ji malamai? Kuma a wannan shekarar Allah ya kuɓutar da Sayyida Aisha. Ta zauna watanni a gida, Allah ya wanke ta tatas. Aya 16 nan muka karanta su, ko an manta? A shekara ta 5 daga hijira aka saukar da salatul khawfi, aka yi yaƙi zatin riƙa'i a sashin wasu maganganu. A wannan shekarar ne dai aka yi khandak, shi ma ala ba'dul aqawili. A wannan shekarar ne aka yi gazotu Bani Quraiza. A wannan shekarar ne aka samu shekara ta 5 wafatu Sa'ad bin Ma'azu sayyidul Ausu allazi ihtazza al-arshu arshur Rahman li mautihi. Haka manzon Allah ya ce. Shekara ta 6 aka yi bai'at Ridwan, aka yi gazotu Bani Mustaliq, aka farlanta aikin hajji. Shekara ta 6 da hijira aka farlanta aikin hajji. Ashe kun ga aikin hajji sai bayan shekara 6 da hijira aka farlanta, aka samu farliyar aikin hajji. A wannan shekarar ne kuma aka samu kisfewar rana, kuma a wannan shekarar ne aka samu hukuncin tsahara. A shekara ta 7 an yi Khaibar. Manzala sallallahu alaihi ya aure sai da Safiya Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyida Maimuna sallallahu alaihi wasallama, ya auri Sayyida Ummu Habiba. Kuma wannan lokacin ne aka sadu da Mariyatul Qibtiyya. A wannan shekarar ta 7 Abu Huraira ya musulunta. Shekara ta 7. Ai shi da ƙarshe ya zo, amma Allah ya kamfito ya bashi da yawa. A nan ne aka yi umratul qada. Shekara ta 8, ana ji malamai, aka yi yaƙin Mutata, aka yi fatahu Makka. Shekara ta 8 da Ramadanu aka yi fatahu Makka. Ana aka yi gazwatu Hunain a cikin Shawwal. Ana ji ko? Wa'annan ne dai abubuwa da yawa suka afku. A wannan shekarar ne aka haifi Sayyidina Ibrahim ibn Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? A wannan shekarar ne Allah ya karɓi Zainab bint Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta 9 aka yi Tabuka a Rajab. Kuma a wannan shekarar, shekara ta nawa aka farlanta hajji? Ta 6. Yawwa, ga wani yaro can da alewa da na waƙa. Shekara ta 6. To shekara ta 9 shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fara naɗa amirul hajji, ya tura sahabbai suka tafi aikin hajji. Kun san wanda ya ba amirul hajji? Sayyidina Abubakar. Shine amirul hajji na farko a duniyar musulunci gaba ɗaya. Manzo Allah ya wakkala shi ya jagoranci alhazai a jiya aikin hajji. Allahu akbar. A wannan shekarar ne Najashi ya rasu, shekara ta 9 a watan Rajab. Jibril ya zo ya gaya manzon Allah cewa Allah ya karɓi Najashi. Saboda haka aka yi salatul ga'ib, aka kalli Habasha ya sallace shi. Allahu akbar, Allah ba mu albarkacinsa. A wannan shekarar ne Sayyidina Ummu Kulsum, yar manzon Allah, Allah ya karɓe ta. Kuma a wannan shekarar musulunci ya huta. Abdullahi dan Salula Allah ya karɓe, shugaban munafukai, a Zilqa'ada. Ana ji ko? A wannan shekarar ne aka yaƙi Farisa kuma aka mallake su. Kuma a wannan shekarar ne ma yake ce musu suka bayan ƙasashe guda biyu sun yaƙi, aka sarautar da mace, shi ne ke calan yi fulul qawm wallahu amrahum imra'atan. To kuma a shekara ta 10 ita ce wacce manzo Allah yi hajjin bankwana. Kun gane ko? A wannan shekarar kuma Allah ya karɓi Sayyidina Ibrahim, yana ɗan wata 6, shine aka je a kwantar da shi kusa da Sayyidina Usman dan Maz'un a Baqi'a. Shugaba ya sha kuka. Shugaba ya sha kuka. Allah ne ya mana gata. Allah ne ya mana gata. Da yanzu ne, da yanzu da mazajen nan duk sun wanzu, da yanzu ana tarƙoƙoncewa yanda waɗancan Ahlul Bait ake cewa imamai ne, da yanzu waɗannan su ana cewa annabawa ne. Kuna fahimta? Da yanzu an muna nan ana ta rigimar cewa ‘ya'yan manzon Allah annabawa ne. Ai kowane annabi ‘ya'yansa annabawa ne, don su kaɗe cewa shine Rasulullahi wa khatimun nabi'ina. Ana fahimta? To a wannan shekarar Allah ya karɓe shi. A wannan shekarar kuma a wani wato wani al'aswadul unsi, wani shaidani ne matsafi ya bayyana, wanda yake ba da labari da sai ya faɗa abu sai ya afku. Ya ja mutane da yawa. Ana ji ko? Yawwa. Kuma a wannan shekara ta 10 manzon Allah ya dinga baƙi daga ƙasashe daban-daban suka dinga zuwa suna karɓan musulunci. Ai shine Allah ke cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. An masa alamar cewa fa to ka fa gama aikin ka zaka dawo, sallallahu alaihi wasallama. To a shekara ta 11 kuma, subhanallahi, Allah ya karɓi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan aka karɓi sai da Fadima da wata 6. Dama ya gaya mata. Kuma mu Allah ne ya rufa mana asiri, Allah ne ya rufa mana asiri. Wata 6 da wafatin manzon Allah, tsakaninsu babu kowa.
Da manzon Allah ya rasu, babu wanda isa ake rasuwa a Madina sai Sayyida Fadima. Sai Sayyida Fadima. Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya yi biyayya, ya nuna ƙauna, ya yi halacci ga manzon Allah, ya nuna Sayyida Fadima ƙauna. Dama haka aka sa ran zai yi. Ma'aiki ya ce da shi, ya gan shi mutum ne mai lafiya, kuma shugaba sallallahu alaihi ya gan shi zai ‘ya'ya da yawa. Yana ta ƙoƙarin zai haɗa Sayyida Fadima da wata, ya ce a'a, ka yi haƙuri, ba don tafi kowa ba, amma za a samu matsala idan ka auro wata aka zo kishi ta ƙunduma wa Sayyida Fadima kundin kundin, to an samu matsala. Sai ce ruwai da laka ya ibni, ka yi haƙuri, in na tafi ita za ta biyo ni, ka yi haƙuri, ka kusa rabuwa da ita, in ta tafi duk abin da kake so ka yi sai kai. Kuma da tewa fati, ai na gaya muku kwana nawa tsakani, ko kun manta? Eh, kwana 40 ya auri mata huɗu. Na? A ca nake baka ji ba ne yayi. Na? Kwana 40, ran kwana 40 ya auri mata huɗu. Ya kuma a cikin sai da ayan Sayyida Fadima da ake ta surutu a ciki, Sayyidina Abubakar fa ya aure Sayyida Fadima, Sayyidina Umar ya aure sai, saboda kawai ƙaunarsu da manzon Allah. A ɗinke zumuncin ya gama ɗinkuwa. Eh, ita ma ina jin Fatima sunanta, mata Sayyidina Abubakar, da ya nuna yana so, sai ya ba ta saƙo, ya ce ki je ki kai wa khalifa wannan saƙon. Ganta sai ya mata kyauta, sai ya ɗan jata da wasa, sai ranta ya ɓaci, ce shi ne mijinki, babban aminin manzan Allah, babban masoyin manzan Allah, duk duniya ba wanda za ki aura da ya fi wannan. Sai ta yi ladabi, sai ta nutsu, sai ta nutsu. Sayyidina Umar ya auri ya Sayyidina Aliyu. Kuna ji ko? Ya auri yarsa, shi kuma ya sa Abubakar, ya sa Umar. Kun ga ashe duk abin da ake faɗa ƙarya ne. Eh, ƙarerayi ne ake faɗa. To kuma a wannan shekara ce na gaya muku Sayyida Fadima Allah ya mata rasuwa. Ummu Aiman Barkatul Habashiya ita ma a wannan shekarar Allah ya karɓe ka. A wannan shekarar aka karɓi Ukasha al-Asdi. Ana ji ko? Waɗanda Allah ya ce za su shiga aljanna babu hisabi. To wannan shine a gurguje abubuwan da suka afku a waɗannan shekaru mafi muhimmanci, wanda yana da kyau duka duka a sani. Kuma Madina tana da keɓance-keɓance, suraye daban, keɓance-keɓance sun kai 100 da wani abu, amma ba za mu faɗe su ba. Abin da za a yi shi ga shi malam da shi da yaya su suka kuka san yadda za ku sai ku sa, ban san yadda za ku buɗe wannan a shafar, ita ma za ku buɗe mata dandamalinta ne a yanar gizo ko dai a waccan za a riskar. Duk wannan abubuwan sai a dinga cuccusawa a ciki, duk wanda yake so duk zai gani. Insha Allah an fahimta. An buɗe? To,
Akwai abu na zauren baba a cikin YouTube.
To duk group na WhatsApp, duk wanda bai da lamba sai ya bayar, sai a shigar don a dinga samun waɗannan. Kafin mu tashi watakila za a samu tsaraba daban-daban daban-daban wacce in Allah yarda za a yi amfani da ita. Kun ga tana da keɓance-keɓance, Madina tana da keɓance-keɓance kusan 154. 154. Yana daga ciki annoba ba zai shiga ba, ba za ta shiga Madina ba. Yana daga ciki Dajjal ba zai shiga ba. Yana daga ciki duk wanda ya mutu a cikinsa ɗan aljanna ne. To irin wannan guda 154 Idan sun saka za ku gani. Tana da sunaye da yawa. Ana ce mata Yathriba, ana ce mata Darul Iman, ana ce mata Baitul Rasul, ana ce mata Jannatul Hasina, ana ce mata Dir'ul Hasina, ana ce mata Habiba, ana ce mata Haramin Rasul, ana ce mata Darul Abrar, ana ce mata Shafiya, mai warkarwa. Kun san Madina zama mai warkarwa, duk wanda ya sheki turbayan Madina ba zai kuturta ba har abada. Haka manzon Allah ya ce. Ana ce mata Fadiha, mai kunyatarwa. Duk wanda ya ɗauko wani abu na abun kunya, Allah zai kunyata shi a Madina. Ana ji ko? To ana ce mata Matja'ur Rasul, mashingidar manzon Allah, saboda anan yake a kwance. To saboda haka waɗannan duk gasu zan ba wa yaya, ko kuka san yadda za a yi. In an gama a damun da ita, gobe zan karɓa mata. In an gama tuttura sai a dawo da ita. Madina kenan, Allah ba mu albarkacin. Na'am.
فيما يلزم من دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم من الأدب.
Yauwa, ga Asma'u Ahlu Badri zan ba wa Halifa. Asma'u Ahlu Badri su 100, sun fi 100 da na sa ka ƙirga, nawa ka ƙirga?
Sun kai 313.
A sun fi 313 ka ce mu. Saboda haka Asma'u Ahli Badri ga sunan zan ba wa Halifa. Kuma akwai wani abokina daga can na huɗu da ni, sunan mu ɗaya da shi. A nan dai abokina ne, amma an bambata daga nan can yana da wani abokinsa a waje. Mala Wali Ilu, Allah ya ji kan magabata. Su bi na bawa, so nake yi ranar sauka, shi wakili na ba shi tasa, amma su biyun nan yanzu kan ranar sauka duk wanda yake so zai yi musharaka da mu a cikin buga wannan takaddun. Ahlu Badrin, Ahlu Badrin malamai. Yanzu a ce bai ishe ka alfahari ba, a ɗakin ka kana da mutum 313 duk 'yan aljanna. Kuna ganin bata gagara ba, Allah ya ce to kai ka zama na 14. Wallahi kuwa, saboda ƙaunar da Allah yake musu. Ahlu Badirin su ne wanda ba da riga ya ce Ahlu Badirin, ina so in gaya muku, Allah ya ce Allah ya gafarta muku, ku je ku aikata duk abin da kuke so. Duk waɗanda suke zagin nan suna cikin nan. Kun ga bisadatina ahli Badr jami'ihim mimman arafna wa mimman lam na'rif min khalqika ajma'in, dan akwai mala'iku ahli Badr. Na Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma wa as'aluka bi Sayyidina Akhnas bin Habib al-Muhajiri. Haka haka har 300 da wani abu, duk ga su a rubuce, Asma'u ahli Badr. Babu wanda zai roki Allah da waɗannan Allah bai amsa masa addu'a ba. Kuma akwai addu'a ƙayyima a ƙarshe wacce nake so idan su Halifa sun duba, in zai yiwu kafin mu gama, dan ni na fi son mutum yana karanta abu yana jin me yake faɗa. In zai iya yiwuwa kafin sauka, tunda addu'a shafi 1.5 ce, mu fassara, amma addu'a ce ƙayyuma a ƙarshen sunayen da ake wa Allah magiya, inda kuga ashirah ɗin nan, to haka addu'a take. Allah Ubangiji ba mu albarkacin su. Allah ba mu albarkacin su.
Sunayen su yana nan a bakin shiga makabarta.
To.
A cikin unguwa take.
Haka ne.
Sunan sa na sassaƙa da dutse.
Gaskiya ne. Saboda haka sai ya wanda duk yake so zai ba da gudunmuwar a buga takaddun, ga Mala Walu, ga Halifa, sai kai ma ka zo ka ba da naka gudunmuwar. So muke ran sauka duk wanda izo nan a ba shi gudunmuwa da Asma'u ahli Badr. Kun fahimci abin da nake nufi? Kun fahimci abin da nake nufi? Saboda haka kowa ya sako hannunsa. Duk wanda zai zo sauka a buga ta da yawa. Duk wanda zai zo sauka, in za a sa envelope, in ba za a sa envelope ba, a ba shi haka Asma'u ahli Badrin, ije i karanta. Su suna zagin su, mu muna tawassuli da su. Da mu da su wa yake faranta manzon Allah? Mu muke faranta manzon Allah. Allah ya mana albarka. Na'am.
Sa ta a cikin karramta.
Ai dama kai ne mataimakinsa, ai sai ku yi. Na'am.
سوى ما قدمناه.
Yace wato abin da yake lazumta shiga masallacin manzon Allah na daga ladabi.
سوى ما
Ba wanda muka gabatar da shi ba.
وفضله.
Falalarsa.
وفضل الصلاة فيه.
Da kuma falalar salati, sallah a cikin masallacin.
ومسجد مكة.
Da kuma masallacin Maka, sallah a masallacin Maka.
وذكر قبره ومنبره.
Da kuma ambatan raubarsa da ambatan mimbarinsa.
وفضل السكنى مدينة ومكة.
Da kuma falalar mazauna Madina da mazauna Makka.
قال الله تعالى.
Ubangiji ya ce, la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin aqu an taquma fi.
روى عن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أي مسجد هو؟
Aka tambayi manzon Allah cewa wani masallaci ne wannan usisa ala taqwa?
قال.
Ya ce, Masallaci na wannan.
مسجدي هذا. نعم، وهو قول ابن المسيب.
Shine faɗar Mallam Ibn al-Musayyibi.
وزيد بن ثابت.
Da Zaidu dan Thabitu.
وابن عمر.
Da ɗan Umaru.
ومالك بن أنس.
Da Maliku ɗan Anasu.
وغيرهم.
Da waninsu.
وعن ابن عباس.
An karɓa daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasu.
أنه مسجد قباء.
Cewa masallacin Quba ne.
حدثنا هشام بن أحمد الفقيه بقراءة عليه قال حدثنا الحسين بن محمد الحافظ حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة.
An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد.
Ba a ɗaura siddi sai ya zuwa masallatai guda uku.
نعم، على مسجد الحرام.
Masallaci mai alfarma.
ومسجد هذا.
Da wannan masallacin nawa.
والمسجد الأقصى.
Da Baitul Maqdis, shine Masjidul Aqsa, masallaci mafi nisa. To dai manzon Allah ya gina masallacin Madina? Wa ya gina masallacin Madina? Da sahabbansa. Wa ya gina masallacin Baitul Maqdisi? Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu jikan Annabi Musa. Annabi Musa shine farkon annabin Yahudawa. Annabi Sulaimanu jikansa ne. Shi ya gina Baitul Maqdis, Annabi Sulaimanu. Kuma inda manzo Allah ya yi wa harami addu'a, shi ma haka ya ce, Allah ka raya wannan masallaci, ka sanya shi ita sharafi ila yawmul qiyamah, kuma gashi yana yi. Ita kuma Maka dama Ubangiji subhanahu wataala shi ya shata tsakiyar duniya, nan ya aje cibiyar manzan Allah, saboda ku gane cewa shi annabin duniya ne. Don haka cibiyarsa tana, in masu bincike sun tabbatar ba sa kokonto, Ka'aba nan ne tsakiyar duniya. In ka auna gabas iya tsawon kenan, in ka aura kudu iya tsawon kenan, in ka auna yamma iya tsawon kenan. A yan fahimta, Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. Mala'iku su suka fara gina ta da izinin mahalicci, sannan annabawa sun ta ƙoƙarin ginawa, sun ta ƙoƙarin ginawa, duk dai ana yi manzon Allah a tare, ana jiran ya zo. Na'am.
وقد تقدمت الآثار في الصلاة.
An gabatar da hadisai a cikin sallah.
والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم.
Fi salati, a cikin salati da taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda dukhulul masjidi.
وأنا عبد الله بن عمرو بن العاص.
Yace Daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
عن النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله العظيم.
Kana iza dakhala al masjida, manzo Allah idan Amr dan As ne ya rawaito, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana iza dakhala al masjida, manzo Allah idan zai shiga masallacin Madina sai ya ce a'udhu billahi al azimi bi wajhi wa bi wajhil karimi wa sultanihi al qadimi min ash-shaytanir rajim. Aka yake cewa ina neman tsari da Ubangiji mai girma, wa bi wajhil karim, da zatinsa madaukakiya mai girma, wa sultanihil qadim, da wato tumbatsar masarautarsa wacce ba ta da farko, mina shaitanir rajim, Daga shaidani la'antacce abin jefewa.
وقال مالك.
Sai na Maliku ya ce,
رحمه الله. نعم، سمع
Ina daga cikin fa laduban shiga masallacin ai wannan addu'ar, kuma ai salati ga manzon Allah. To ga ɗaya daga cikin laduban nan.
نعم، سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه صوتا في المسجد.
Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Umar dan Khattab sai ya ji wani hayaniya a cikin masallaci.
نعم، فدعا بصاحبه.
Sai ya ce a kira masa mai hayaniyan nan.
نعم، فقال: من أنت؟
Sai ya ce, Waye kai ne kai waye kai da ka zo kake ɗaga mana murya a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam?
قال:
Saboda ya san duk waƙiyar da ta afku, Allah zai lalata aiki, mutum bai sani ba. Ka ɗaga murya gaban manzo Allah, Allah ya lalata aikinka.
قال: رجل من الثقيف.
Sai ya ce, Sai ce ni, sai ce da shi, shi wani mutum ne daga Saƙif. Saƙif ɗin nan su ne Hawazin, daga Hawazin suke.
قال: لو كنت من هاتين قريتين.
Sai na Umar ya ce, Ina ma kai mutumin Makka ne ko mutumin Madina, da mun gauraye da kai.
لأدبتك.
Da ka ji jiki, da na ladabtar da kai.
إن مسجدنا لا يرفع فيه الصوت.
Wannan masallacin namu ba a ɗaga sauti a cikinsa.
قال محمد بن مسلمة: لا ينبغي لأحد
Ya ce, baya halatta ga wani
أن يعتمد
ya nufi masallaci na manzan Allah da ɗaga murya.
برفع الصوت ولا بشيء من الأذى.
In ka je masallaci, idan kai sa'a ana kakkarewa, mata za su zo ziyara, nan za ka ga tashin hankali. Daga nan na tsinke da harkar mata, inda ka san gidan biki. A ai su waɗannan masu buɗa dama daban suke. Su waɗannan masu buɗa Sha'aban ne? A wani wata ne? Akwai wani wata da suke zuwa su ta buɗa gaban shugaba. Wannan ai buɗe musu maharamin ake. Su ta buɗa. Kun san buɗa mecece buɗa? Maraba da lale. Alkhairi ya zo. Su waɗannan ai na daban ne ai su. Ai na daban ne. Ai buɗe musu ma ake. Su ta buɗa. Ai ta buɗa da hanci, mata su ta buɗa saboda suna maraba da lalai da manzon Allah. Ya gyara duniya, ya ceci al'umma, ya koma ga Allah, ya ba su ɗaukaka, ya yi kaza, sai ai ta buɗa. Su wannan dama daban ne. A gabansa ma buɗe suke dama. Shi sa aka ba su dama, ko baya nan za su zo su yi buɗa. Daban suke su waɗannan ai. Amma ɗaga murya irin yadda maza suke, to su waɗannan mata masu ziyara ne. Matan duniya ne da suke haɗuwa, ana tsare su ne. Sai daidai lokacin duha ake tattarewa, sai su ma su shigo su ziyara. Kuma bayan la'asar ma haka ko? Bayan la'asar ma za ga ana ta sa abu, ana ta tattarewa, suna shigowa su fita. To amma in suka tashi shigowa, ridididididid. Kuma inda ka san gidan biki. Na ce to waɗannan mutanen sai dai mu ce inna lillahi. Su ba ruwansu da lalata aiki, kawai hayaniya da kukan yara. Sallallahu alaihi wasallam. Mai ƙananan yara, mai manya, Muhammad Rasulullahi. Na'am.
ولا بشيء من الأذى.
Ko wani abu da ƙazanta, bai kamata a nufi masallacin manzon Allah ka tafi da wani abu na ƙazanta ba. Ko da ka cire farcenka ko fatarka ka batta a ciki, haramun ne wannan. Sai dai ka ƙara tsaftar masallacin. Duk abin da zai tsaftace masallacin ka ƙara. Shi sa da na gama Fatihul Jinan na ɗauko shi na share masallacin, na ɗauko Mafatihul Jinan. Na'am.
وأن ينزه عما يكره.
Kuma a tsarkake shi da abin da ake ƙyanƙyami.
قال القاضي.
Ya ce, alƙadi ya ce,
كله القاضي إسماعيل.
Wannan duk wannan ya hakaito a cikin, alƙali Ismail ya hakaito a cikin Mabsuɗi.
نعم، في باب فضل مسجد النبي صلى الله عليه
Cikin babun falalan masallaci, girman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والعلماء كلهم.
Malamai gaba ɗayansu Sun haɗu
متفقون أن حكم سائر المساجد هذا الحكم.
Cewa duk hukuncin masallatai ba za a kai ƙazanta ba, ba za a ɗaga murya ba, amma dai masallacin manzon Allah dai shine farko. Shine farko, kuma hukuncinsa ba zai daidai da sauran masallatai ba. Saboda shi yana wajen halararsa ce. Sauran masallatai ko ai ba a ciki yake ba. Yawwa, kuma alfarmarsa yana raye, alfarmarsa kenan ya koma ga Allah. Ba wani bambanci. Babu bambanci malamai.
قال القاضي إسماعيل.
Ya ce,
وقال محمد بن مسلمة.
Muhammad dan Maslama ya ce,
ويكره في مسجد رسول الله صلى الله عليه
ana kyama cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayyanawa ga masu sallah abin da yake cuɗanya tsakanin sallarsu.
الجهر على المصلين فيما يخلد عليهم وليس مما يخص به المساجد.
Amma baya cikin abin da sauran masallatai suka keɓanta da shi.
نعم. رفع الصوت.
Ɗaukaka sauti.
وقد كره رفع الصوت بالتلبية في المساجد.
An karhanta ɗaukaka sauti da talbiya a cikin masallaci na jama'a.
إلا المسجد الحرام.
Sai masjidil haram.
ومسجدنا.
Da masallacinmu.
وقال أبو هريرة.
Sai na Abu Huraira ya ce, Allah ya ƙara yadda gare shi.
نعم. صلاة
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzon Allah.
صلاة مسجدي في مسجدي.
Salatun fi masjidi haza, ji manzon Allah. Sallah raka'a ɗaya a wannan masallacin nawa, kuna ji, raka'a ɗaya a wannan masallacin nawa, in ji wa? In ji shugaba sallallahu alaihi wasallam.
خير من ألف صلاة فيما سواه.
Shine mafi alkhairi daga raka'a 1000 a masallacin da ba wannan ba. Idan kai masalla, idan yanzu idan kai sallah raka'a biyu a masallacin manzon Allah, to sai ka yi raka'a 2000 a wani masallaci za ta yi daidai.
نعم. إلا المسجد الحرام.
Kuma ba sallar ba ce, komai ma ninka shi ake a nan, komai har salatin ma. Wataƙila za mu yi karo da hadisan. Na'am.
إلا المسجد الحرام.
Sai masjidul haram.
قال القاضي.
Alƙadi ya ce,
اختلف الناس في معنى هذا
annasu malamai, in kuka ji ya ce annasu malamai fa yake nufi. Sun saba a cikin ma'anar toga cewa alaktilafihim a bisa saɓawarsu
في المفاضلة بين مكة والمدينة.
A cikin fifikayya tsakanin Makka da Madina, ina ne yafi? Ana ji ko? Tunda yana cewa salatun fi masjidi haza khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al masjid al harama, ko? To.
وذهب مالك في رواية أشهب عنه.
Jagoran namu Imam Malik da ruwayar Mallam Ashahabu. Malam Ashahabu shine Ibn Abdul Aziz Abu Amr Al-Qaisi Al-Misri, almajirin Imam Malik ne, ba Misri. Kwana tsiransu da Imam na Shafi kwana 18 da rasuwa. Imam Shafi ya yi kwana 18 da rasuwa, shi kuma ya rasu. Shi ma ba Misri ne. Allah kyauta makwanci, Allah ba mu albarkacinsu. Na'am.
وقال ابن نافع.
Dan Nafi'u shi ma abokinsa ya ce, Daga cikin ashab Malik, Ibn Nafi, shi Ibn Nafi wa jama'atu ashabihi, da jama'a sahabbansa.
وجماعة أصحابه. إلى أن معنى حديث.
Ma'anar wannan hadisi,
أن الصلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل.
Abinda ake nufi sallah raka'a ɗaya a masallacin manzon Allah
أفضل من الصلاة في سائر المساجد.
Shi ya fi daga sallah a sauran masallatai bi alfi da sallah 1000.
صلاة إلا المسجد الحرام.
To sai masjidul haram. To wannan abin da suke magana, to shi na masjidul haram ya fi na masallacin ma'aikin Allah ne ko bai kai ba, ko sun yi daidai?
نعم.
Shi ne abin da malamai yanzu za su yi gwaran ilimi.
فإن الصلاة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم أفضل.
To sallah dai a masallacin manzon Allah shine yafi min salati fihi, a cikin daga sallah a cikin sa biduni Kuma bayan 1000.
بدون ألف. نعم. واحتجوا.
Sun kafa dalili da abin da aka rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi.
نعم. عن عمر بن صلاة في مسجد الحرام
Yace sallah a masallaci mai alfarma shine mafi alkhaira min Mi'ati salatin fi ma siwahu, daga raka'a ɗaya a can tafi raka'a 100 a wanda kuma ba shi ba. Kuna ji? Can kuma raka'a nawa ka ce? Raka'a ɗaya daidai da nawa? Da 1000.
فتأتي فضيلة مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ب900.
To ice to don haka sallah a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar sallah masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da 900 wa ala gairihi A bisa waninsa kuma da 1000.
ب1000. نعم، وهذا مبني.
In kai masa raka'a ɗaya a nan daidai take da raka'a 900 a can, kuma 1000 ba a wanda ba shi ba. Ana ji ko? Yawwa.
وهذا مبني على تفضيل المدينة على مكة.
To wannan fa shine ginshiki bisa fifita Madina bisa Maka. Madina ta fi Maka kenan.
على ما قدمناه.
Bisa abin da mun gabatar da shi.
وهو قول عمر بن الخطاب.
Shine maganar Sayyidina Umar dan Khattab.
ومالك.
Da Sayyidina Maliku.
وأكثر المدنيين.
Da mafi yawancin malaman Madina.
وذهب أهل مكة والكوفة.
Amma malam wato mutanen Makka da Kufa sun tafi irin su Sayyidina Abu Hanifa, irin Sayyidina Sufyan al-Thawri, ire-iren su sun tafi cewa ila tafdili Makkata, fifita Makka.
إلى تفضيل
Sallah ba ake magana, sallah.
وهو قول عطاء.
Shine faɗin mallam ɗan Dawo.
وابن وهب.
Da ɗan Wahab.
وابن حبيب.
Da ɗan Habibu.
من أصحاب مالك.
Daga cikin manya-manyan na hannun dama Imam Malik.
وحكاه الساجي عن الشافعي.
Malam Baji ya kaito ga Imam Shafi'i.
وعملوا
Sun ɗauki togaciyar nan fil hadisil mutaqaddimi, a cikin hadisi wanda yake ya gabata, fi zahirihi, a bisa zahirinsa.
وأن الصلاة في المسجد الحرام.
Afdalu, sallah a masallaci mai alfarma shi yafi.
واحتجوا بحديث عبد الله بن زبير.
Sun kafa dalili da hadisin Sayyidina Abdullahi dan Zubair.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, bismi hadisa, misalin hadisin Abu Huraira.
وفيه.
A cikinsa.
وصلاة في المسجد الحرام.
Da kuma sallah a masallaci mai alfarma afdalu min salati Eh, haka ya cika shi ya fi daga wato sallah a masallaci na wannan bai mai ati salatin, da sallah 100.
في مسجد هذا. وروى قتادة مثله.
Eh, Qatada ya rubuta misalinsa.
فياتي فضل الصلاة في المسجد الحرام على
Saboda haka aka zo da cewa fayati fadlu salati fi masjidil haram, ya zo da cewa fadlar sallah a masallaci mai alfarma ala haza ala salati fi sa'iril masajidi bi mi'ati alfin, ko 100,000.
ولا خلاف أن الماضي.
To amma fa ku fahimta anna mawdi'a qabrihi, inda manzon Allah yake kwance, ba fa nan ake magana ba fa.
نعم، أفضل.
Shine mafi ɗaukaka, mafi ɗaukakar ƙasa. Haka suka ce, aka ce Maka da Madina yana tafi, sai aka ce a ai Maka tafi Madina ta, amma fa banda inda manzon Allah yake kwance. Amma inda manzon Allah yake kwance to ya fi al'arshi ma. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ma haka ya ce, kuma duk malamai ma haka suka faɗa, suka ce inda manzon Allah yake kwance duk babu inda yake da girma sama da nan wajen.
قال القاضي أبو الوليد الباجي.
Yace
الذي يقتضي الحديث مخالفة حكم المسجد مسجد مكة.
Yace misalinsa irin wannan, ya ce cewa allazi yaqtadi hadisu, wanda hadisi yake hukunta shi, mukhalafata hukum masjidin Makkata, sabawar wato sabanin hukuncin masallacin Makka, lisa'ir masajidi, gaba ɗayan tarasashin masallatai.
ولا نعم ولا يعلم منه حكمها.
Kuma ba a san da gare shi hukuncin sama al Madinati ba. A an sani mana, eh, gashi ya faɗa.
وذهب الطحاوي.
Eh, Mallam Tahawi ya faɗa.
إلى أن هذه التفضيل.
Wannan at-tafdil, fifi kai, ai Madina ma ta fi Maka ma. To ita Ka'abar Allah ne a ciki? Eh, to ba shi ya tsarkake ta ba daga barin gumaka, ya ɗaukaka abin da yake ɗaukakekkiya. Saboda haka Madina ta fi Maka. Wannan shine matsaya ta gaskiya.
إنما هو في
Zaman ma dan Allah in kun ji ku auna da zaman Madina da zaman Maka, wanne yafi daɗi? Me kake ci, Alhaji? Ga Halifa Alhaji Sani, abokin Halifa, me kake cewa? Madina.
Mutanen garin ma.
Daidai suke da mutanen Makka.
La ilaha illallah. To wallahi iskar garin ma ba ɗaya bace. Iskan ma ta Madina wallahi ba ɗaya take da ta Maka ba. Wa wata 6 kai, lallai ka more. Haka ne. Baka tafi da halifa ba? Baka tafi da halifa ba, kai kaɗai ka tafi wata 6? Allah ya gaggauta kai mu. Allah ya gaggauta kai mu. Na'am.
وذهب المطرف من أصحابنا إلى، نعم.
Mallam Mutarrif ya tafi daga cikin min ashabina.
إلى أن ذلك في نافلة.
Ai wai a nafila ne.
أيضا.
Eh.
كان وقال وجمعة خير من جمعة.
Kuma juma'a ita ce mafi alkhairi juma'a.
ورمضان خير من رمضان.
Eh, Ramadan shi mafi alkhairi daga Ramadan, ninkin 100,000 kenan ko dubu.
نعم. وقد ذكر
Malam Abdurrazzaq ya ambata fi tafdili Ramadana bil Madinati. Eh mana, eh mana. Shine magana. Fifita Ramadanu a Madina da waninsa. Hadisan nahu.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ما بين بيتي ومنبري.
Tsakanin ɗakina, ana ji ko? Ɗakin sai da Aisha. A nan ya jiya, a nan aka yi masa wanka, kuma a nan aka kwantar da shi. Shi yasa dole su tsane ta, dole su tsani babanta. Da ya fara rashin lafiya yana kekkewaya ɗakin matan, sai ce ku min izini in zauna a ɗaki. Suka ce wallahi mun maka izini ka zauna a ɗakin sai na Aisha. Eh, saboda sun fahimci cewa ya fi son ya zauna a ɗakinta. Kuma a nan aka tafi ga Allah, kuma a nan aka wanke shi, kuma a nan aka kwantar da shi. Eh.
نعم. ومثله عن أبي هريرة.
Misalinsa da Abu Huraira.
وأبي سعيد.
Da Abi Sa'idin.
وزاد.
Ya ƙara.
ومنبري على حوضي.
Yace mimbarina yana kan a bisa tafkina.
وفي حديث آخر.
Yace mimbari ala turatin min turayil jannati, mimbarina yana kan wani tudu na dausayi daga dausayan aljanna, yana kan tudu.
قال الطبري.
Imam Tabari ya ce, Yace nan fa mimbari ala tur'atin min tura'il janna, yace tana da ma'ana guda biyu.
فيه معنى يعني.
Aduhuma, na farkon su.
أن المراد بالبيت.
A to can da yake maganar baiti, ma baina baiti wa mimbari kenan. Abin da yake nufi da albait.
بيت سكناه.
Ala zahiri, wato ɗaki wanda yake zaune da ya zaune shi a zahiri.
نعم. مع أنه روي ما يبينه.
Tare da cewa an rawaito abin da zai bayyana shi.
بين حجرتي
wa mimbari, tsakanin ɗakina da mimbari na. Raudar da yake nan ai.
والثاني.
Na biyu.
أن البيت هنا القبر.
Eh, to ai duk ma'anar ɗaya ce ko? Ai duk ma'anar ɗaya ce ko? Yauwa. Cewa wai a ice kuma ice annal baita huna alqabru. To baitin ma ba shi ne a cikin ba? In ka je baitin waye a ciki? Kuma in ka je kabarin ɗaki ina ne? To ai da abu ɗaya ne.
وهو قول زيد بن أسلم.
Shine faɗin sayyidina Zaid dan Aslam.
في هذا الحديث.
A cikin wannan hadisi.
كما روي بين قبري ومنبري.
Kamar yadda aka rawaito cewa tsakanin inda nake kwanci da kuma mimbari na rawdatun min riyadil janna.
قال الطبري.
Yace,
وإذا كان قبره في بيته.
In ya zama makwancinsa a ɗakinsa ne.
اتفقت معاني الروايات.
Shikenan ma'anar hadisin bi ta haɗe ai. Ko? Ba sai mun wahala kanmu ba. Eh, kabari, baiti duk ɗaya ne. Hujrati, baiti, kabari duk ma'anarsu ɗaya ne. Ba sai mun wahala kanmu ba.
ولم يكن بينها خلاف.
Ba wani saɓani tsakani.
لأن قبره في حجرته.
Yawwa, yawwa.
وقوله ومنبري على حوضي.
Eh, ce mimbari ala haudi.
قيل يحتمل أنه
Ana ɗaukar ma'anar cewa, ana iya ɗaukar ma'anar cewa ya tamilu, ana ɗaukar ma'anarsa annahu mimbaruhu bi ainihi, ainihin mimbarin nashi. Nan wajen ai gaba ɗaya wannan masallacin gaba ɗaya za a ɗauke shi cikin aljanna, ba abin da za a bari har baki. Amma
الذي كان في الدنيا وهو أظهر.
Shayaba fa tafiya ta tafi kawai sai sallamawa da ƙauna. Haka Allah ya tsara, ka bi ka yi arziki, ka ja ka yi asara, shikenan. Allah ka tsare mu, Allah mun gode.
الذي كان في الدنيا وهو أظهر.
Wanda ya kasance a duniya wanda shine mafi bayyana, wannan shine mafi rinjaye da bayyana.
والثاني أن يكون له هناك منبر.
Na biyu, I zama cananka mimbari.
والثالث أن كذا منبره.
Na uku kuma, Nufin mimbarin manzala wa zuhururi inda mulazamatul amali saliha, da halarta lokacin wato lazimtar ayyuka na gari.
يورد الحوض.
Yana korar da, yana shayar da tafki.
ويجب الشرب.
Yana wajabtar da sha da gare shi.
قاله الباجي.
Mallam Baji ya faɗa. Wa qawlu rawdatun min riyadil jannati ya hatamilu ma'anai, ya ce rawdatun min riyadil janna yana ɗaukar ma'ana guda biyu.
أحدهما أنه موجب لذلك.
Na farko, mai wajabtawa ne ga cananka.
وأن الدعاء والصلاة فيه يستحق ذلك.
Addu'a da sallah a ciki ya cancanta da cananka min thawabi, na daga lada, kama kila, kamar yadda aka ce.
الجنة تحت ظل ظلال السيوف.
To aljanna tana ƙarƙashin inuwa, wato aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba, haka manzo Allah ya ce.
والثاني أن تلك البقعة
Na biyu, cacananka bigire
قد ينقلها الله.
Shikenan ma Allah zai cire ta gaba ɗaya, fata kuna fil jannati bi ainiha, su kutum ɗinta a yi aljanna da ita.
Kama zakar ba.
Ya Dawudi haka ya faɗa.
قال داود وروى ابن عمر.
Wannan ai shine ma mafi nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi sai ce shi yasa yake cewa duk wanda ko da kenan za mu kwana ma ai, wanda duk ya samu dama kai ya mutu sai a Madina. Saboda wanda duk ya mutu a Madina ceto na dan aljanna ne kawai, saboda wajibi ma zan cece shi. Na'am.
وروى داود، قال الداودي.
Warawa Ibn Umar wa jama'atun min sahab. Abdullahi dan Umar da wasu jama'a daga sahabbai sun rawaito.
النبي صلى الله عليه
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Madina,
لا يصبر على الهوايا
Ahadun, ya ce ɗaya, la yasbiru ala alawaiha, ba zai haƙuri akan wato musibunta ba, wa shiddata, da tsanance tsanancenta in akwai.
إلا كنت له شهيدا.
Inda ya haƙura ya zauna a cikin Madina, ko me ake ya zauna a Madina kai ya fita. Duk gumurzin da ake ya zauna a Madina kai ya fita. Ana ji ko? To in dai mutum ya wannan, to illa kuntu lahu shahidan, sai na zama mai shaida masa ko mai cetonsa ranar alkiyama.
أو شفيعا
Kun ga kenan sai yake duk mu je mu dankare a Madina.
وقال في من تحمل على المدينة.
Kuma ya faɗa a cikin wanda ya ɗebe kayansa ga barin Madina ya yi tafiyarsa. To Allah dai kai mana afuwa. To ai biza ake yi ko? Shugaba shi sanda yake wannan magana ya ba biza. Haka ne? Wannan shugaba wannan lokacin da yake wannan magana ta kau. Ta kau.
والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون.
Madina ita tafi alkhairi gare su, ina ma sun san haka.
وقال إنما المدينة كالكير.
Ya ce, Ice Madina kamar ziga-zigi ce.
تنفيها بها.
Tana kore ƙazantarta kamar wannan abin nan ya ɗan gawayin nan mai ba ziga-zigi ba, wannan gawayin nan mai kamar ba kul ba, a'a ba kirya ba, me ake ce mata ne? Ina gawayin nan da ake fitar da shi a muku abin nan suna faɗa mai ƙyalli. Kamar ƙwan makera. Shi ne fa tana kore ƙazantarta kuma tana gyatta wato daɗinta. Wakala sai ya ce,
لا يخرج أحد من المدينة رغبة عنها.
Wallahi duk wanda ya fita daga Madina don kwaɗayi gabaranta ya gudu ya tafi ya batta.
إلا أبدلها الله خيرا منها.
Allah sai Allah ya sanya wa Madina da wanda ifi shi. Kuna ji fa?
وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam, yanzu wannan abun mu ai ba zai yiwu akan mu ba. In mun fito kuka muke ko? Akwai wanda ya taɓa fitowa daga Madina ba tare da yana kuka ba? To amma abin da yake magana wai ka ɗebe kayanka ka bar Madina, ka yi sha'awar ka bar Madina. Ai mun san da muke fita ba sha'awa muke ba. Ko muna addu'a ce, Ubangiji kar ka sanya wannan shine zuwan mu na ƙarshe. Ko? Eh, kar ka sanya wannan shine zuwan mu na ƙarshe. Eh, wasu kuma sun yi arziki duk sun rasu a can.
نعم. وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
Kamar su Alhaji Ma'azu Makurari, kamar su mahaifin Malam Kamal, ko da yake shi ya tafi ne a Borno ya rasu, shi ya tafi aikin hajjin, amma dai duk an shiga ai. Eh, zuciyar ta tafi.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
Eh.
من مات في أحد الحرمين.
Eh, manzan to kun ji ba, kun ji ba. Yace wanda ya mutu a ɗayan harami guda biyu, ko mai hajji ko mai umara,
بعثه الله يوم القيامة لا حساب عليه.
Allah zai tashe shi ba lissafi ba azaba. Aljanna straight. Eh.
في طريق آخر.
Eh, a cikin wani tafarki.
بعث من الآمنين.
Allah zai tashe cikin amintattu yawmal qiyamati, ranar alkiyama.
نعم.
Allah ka sa mu cikin amintattu ranar alkiyama. Amma anan min al-ahwali ya khayra rahimi.
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.
Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da ke zaƙulo muku matasa maza da mata waɗanda suka jingine kwalinsu na karatu suka dogara da kansu ta hanyar yin sana'a, kasuwanci, noma, kiwo da sauransu ba tare da sun tsaya jiran aikin gwamnati ba.
A kwana in kai sa'a a kwana sati ɗaya sai ka samu abin da ya fi albashin kama yawa.
Ya kamata matasa su gane cewar ba lallai sai a gwamnati za su samu rufin asiri ba. Saboda haka ina kira ga matasa su mayar da hankalinsu wajen sana'o'in hannu ko kasuwanci ko kiwo ko noma.
A cikin shirin mukan tattauna da su domin jin yadda suka fara, ƙalubale da kuma nasarorin da suka cimma a ciki.
Yanzu misali sai gwamnati ta baka aiki wanda za ka ɗau ₦100,000 ko sama da haka, kana tunanin za ka iya watsar da wannan sana'o'in naka?
Ba sana'a ɗaya da zan bari akan ₦100,000, domin a iya sati ɗaya Allah ya taimake ni zan iya haɗa wannan 100,000.
To sai aka ce akwai wani aiki da za ta baka 100,000, amma ba za ka yi wannan kasuwancin naka ba, za ka ajiye ka je ka karɓi aikin gwamnatin ko yaya?
Kai ma dai da wani.
Kasancewar SSC tana tara mata zaurawa da wasu abubuwa a wajen aiwatar da wannan sana'ar. Shin biki taɓa fuskantar ƙalubale ta hanyar wannan kina tsoron wani mai gidanki zai iya kallon wace ta zama ƙanwarki ba ta wannan sana'ar?
Wata ta yi wuf da shi kenan. Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba. Duk da dai ka san su mazan wani lokacin ba alƙibla ce su ba.
Dan da akwai gwamnan ma da ya fito ya ce ya san wannan albashi da ake bayarwa minimum ba zai riƙe ma'aikaci ba. To ya kamata duk ma'aikaci ya nemi sana'a. To kai kuma wanda yake ciki ma ana shawartar sa ya kama, to ina ga kai da baka fara ba.
Wannan shiri zai rinka zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Zauren Baba TV, mafitar al'umma.